وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 17 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna kuma a Najeriya, don ci gaba da karatu cikin Tarbiyyatul Aulad fi Dau'i Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, alkhairin Allah ya kai masa, da muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cin gaba ta ƙarshe a cikin wannan littafi, shine a tarbiyyatu min sunan sabi'a ila rabi'a ashara, tarbiyyan yaro daga shekara 7 zuwa shekara 14. Mun ji akwai abubuwan da ya kamata iyaye su yi tsayuwan daka kan 'ya'yansu a wannan lokacin, tun daga sanin Allah, kaɗaita Allah, shine tauhidi, aƙida. Na biyu ya zamo sallah, zama cewa suna sallah, domin za su haɗu, za su cimma a wannan lokacin tun daga shekara 7 zuwa 14, sallah za ta iya zama wajibi a kansu. Sannan na uku, karatun Ƙur'ani, tabbatar cewa ya iya karanta littafin Allah. Ka tozartar da shi, ka cuce shi idan ya zama ya kai shekara 14 bai iya karanta littafin Allah ba. Ka cuci kanka, ka kuma tozartar da amanan da Allah ya baka. Sannan na huɗu shine tarbiyyarsa akan bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama marji'insa kenan, kai komansa kenan, me Allah ya ce, me annabi ya ce. Sannan na biyar, tarbiyyance shi wurin san malamai da shugabanni. Sannan na shida, a zaɓen masa makaranta. To nan muka tsaya. To za mu tashi gaba ta bakwai, kuma ita ce ta ƙarshe a cikin littafi. Shi ne Malam ya ce ihtiyaru sadiq, zaɓen masa aboki. Da yaronka ya kai shekara 7 zuwa 14, to abokansa ka san suwaye, ka zaɓen masa.
Kar ka bar shi ya zaɓo da kanshi. In kuma ya zaɓo, to ka duba suwaye, domin a nan ne za a yi ragas ɗin, nan ne za a yi watse gaba ɗaya. Duk abin da aka gina, to abokinsa zai iya rusawa, domin aboki yana da tasiri a aƙida. Kaga zai rusa masa aƙida idan abokin banza ne. Yana da tasiri a ibada, zai sace masa tayan bauta, musamman aka yi rashin sa'a abokin banza ne. Haka yana da tasiri a ɗabi'a, zai raba shi da gaskiya wanda ya same shi a kai, ya raba shi da amana, ya raba shi da cika alkawari, girman na gaba, ya canza masa al'ada, domin ya canza ɗabi'ansa. Sai ya gan shi da tarin gashi kamar iyamuri, sai ya gan shi da wando tirikwata, duk sharrin aboki ne. Sai ya gan shi da sarƙa, tsakiya, ɗan kunni, zabba, kaga ya yi ƙunshi ko ya rina sashin gashin kansa, ko kuma ka gan shi da bin 'yan mata, ko zuwa gidan baɗala, ko sace-sace. Duk aboki ke da wannan. Aboki ko ƙawa, dole sai ka kula. Kila mun fahimci wannan da kyau, domin ba zai rayu shi kadai ba, kuma a lokacin yana neman abokin ƙafafa ne wanda za su gwama. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a wayi gari ya zama ƙurana uso dammaru hayati, miyagun abokai su suka dirkake lokacina. Kila mun gane wannan. Malai ce mimma la shakka fihi, cikin abin da babu makawa, anna lissiddiq atharan baliga fi sadiqihi salban wa ijaban. Malai ce yana daga cikin abin da babu makawa cewa lalle aboki yana da tasiri matuƙa ga abokinsa, ma'ana aboki yana da tasiri matuƙa da abokinsa, kuma ta inda duk baka zato yana da shi. Yace salban wa ijaban, abokin na mutumin banza ne ko mutumin kirki. Idan mutumin banza ne, yaron ka za a wayi gari ya zama ɗan banza, yarinyan ka za a wayi gari ta zama mutumiyar banza. Haka idan mutumin kirki ne, za a wayi gari yaron ka ya zama mutumin kirki. Wa yakfina fi bayani zalika qaulihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ishe mu bayani akan haka maganar manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi. Yace mathal jalis salih wa jalis so ka hamilil mis wa nafil kir. Manzo Allah ya ce misalin zama da abokin kirki ko abokin banza, manzo Allah ya ce ka hamilil miski, abokin kirki abota da shi, misalin abotan shine kaman mai tallan turare ne. Eh, kaman mai tallan turare ne. Wannan bilki, misalin abota da mutumin banza kaman zama a makera ne. Ka je ka zauna inda ake ziga-zigi ana ƙira, to akwai abin da zai biyo baya. Kila mun gane wannan da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hamilil misk, in kai abota da mai turare, in ma an yi huzika, ya ce ko dai ya zama cewa ya baka kyauta. Eh, wannan kuma ka lura da kyau. Ya tallan turare idan ya zo sai ya baka, da ya zo ya zauna a wurin ƙanshi zai tashi.
Da kuɗinka ba kuɗinka, to haka za a ga an baka turare kyauta. Shi yasa ya ce to ko dai ya zamo ya baka kyauta, wa in ma an tabta aminu, ko kuma ka siya daga wajen shi, ko ka ji turaren ya burge ka ce to siyar mun wannan nawa. Wa in ma an yaji da minhu rihan ɗayyibatan, ko kuma a'a, yana tashi a wurin ka je gida sai a ji kai ma kana ƙanshi, sai a ji kana ƙanshin turare, baka siya ba, ba a baka ba, amma zuwa kawai da yayi inda kake, to sai ka tashi da ƙanshi. Wannan misali ya fita. Kamar yana so ya gaya maka idan ka yi abota da mutumin kirki, haka maganganunsa za ka kwashi, ayyukansa za ka kwashi, ɗabi'unsa za ka kwashi, kusantan ubangijinsa za ka kwashi. Ba ka karanta ƙur'ani, yana karanta, sai ka ji kana sha'awa. Ba ka zuwa makaranta, yana zuwa, sai ka ji kana sha'awa. Duk wani ɗabi'u na gari sai an ga kwakwashe su. Jama'a, an gane wannan da kyau ku? Ya ce to amma shi kuma mutumin banza fa, ya ce wa nafi likir, shi kuma maƙeri, in ma an yi hurika siya baka, ko dai in ka je ka zauna a maƙera, ko dai ya zama cewa ya ƙona suturarka, wa in ma an taji da riha khabitha, ko kuma in ka taso a ji kana wari, kana ƙauri, ya ji kuma kana ƙauri, ko ba haka ba? Shi ma ya ga wannan misali ya fita. In ka zauna da mutumin banza, to haka za ka kwashe maganganunsa. Duk in ya zauna batsa, kai ma haka za a ji kana batsa, ko ba haka ba ne ba? Haka za ka kwashe ayyukansa, bin 'yan mata, ƙwacen waya, rashin sallah, bijire ma iyaye, rashin kwanan gida, duk sai ka kwasa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Tasirin aboki kenan. Anil mar'i la tas'al wa salan qarinihi wa kulli qarinin bil muqarini yaqtadi, idza kunta fi qaumin fasahib yarahu. In baka san mutum ba, waye abokinsa? Aboki yana da tasiri. Kowa da ka sani akwai abokin da yake masa tasiri, wanda za ga kud da kud ne, ya zama amininsa. Yadda yake masa tasiri, iyayen da suka haife shi ma ba sa masa tasiri. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? In za ka zauna da mutane, ka zauna da zababbunsu. Ya ce wa ƙaunin sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Ya ce misali na gaba, hadisi na gaba, ƙaunuhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah ila da minci Allah sabata a gare shi. A rajul ala dini khalilihi, ya ce mutum yana kan addinin abokinsa ne. Fal yanzu ahadukum man yuhalil, kowane ɗayan ku ya duba wane ne zai zama abokinsa, waye abokinsa. Dan kowane mutum yana tafiya ne akan addinin mai addinin abokinsa. Dan abokin ɗanka kirista ne, za a waye gari ɗanka shi ma ya zama kirista. In abokin ɗanka ba yahude ne, za a waye gari shi ma da ɗabi'un Yahudawa. Abokin ɗanka ɗan bida'a ne, za a waye gari ɗanka ya zama ɗan bida'a. In ana nan ana nan, sai ka gan shi shi ma ya je ya biya kuɗin uniform ɗin zagaye, kuma ɗanka ne. Nawa ne ba ga ina ana samu ba? Haka ne ko ba haka ne ba? Yaran 'yan izala ne, iyayen sun yi sakaci, sun ba su da miyagun abokai. Kaga shi kenan ko raba jiha, har wazifa yana yi, ko ba haka ba ne ba? Shikenan ya canza, ka canza. Kullu mauludin yulad ala fitratil islam fa abawahu yuhawidani aw nasrani. Shikenan sai ga ya canza.
Idan abokinsa gayu ne, shi ma sai ya zama gayu. Sai ga duk wani abin da kake so ya hau, wallahi ba zai hau ba. Abokinsa ɓarawo ne, shi ma haka. Shi sace kowa ya duba waye zai yi abota da shi. Ya ce kuma Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi. Kila mun gane wannan da kyau. Tirmizi ma min hadith Abi Huraira. Mala ya ce fa alayka ayyuhal ab albathu an sadiq salih wal jalis nasih. Yace fa alayka ayyuhal ab, ya zama wajibi gare ka ya kai uba, wannan aikinka ne, bilbathu an sadiq salih, da bincike akan aboki na ƙwarai. Ba aikin uwa ba ne ba, yanzu an bar ma iyaye mata, ko ba haka ba? Uban ko in kula kai, ni ban taba ganin lokaci da mazaje kuka zama ragwage ba irin wannan lokacin. Aikin mazan mata suke yi, aikin mata su kuma me mazan shi suke yi. To kai ka fi lalacewa, ka zama mata maza kun sha mishkili. Kila mun gane. Kuma ka ci gaba da tafiya a haka, ba za ka zamo mace ba, kuma ba za ka zamo namiji ba. In dai ka tashi a ƙawwaman nan na aurujali qawwamuna 'alan nisa, to wallahi da yawa wasu mazaje sun mutu yau. Akwai matan da take gaya mun, ta ce musamman da ta ga yaronta ya yi abota da wani yaro, ta yi ta yi baban ya bincika ya gagara, ya sa ido ya gagara. Ta ce haka ta taso ta yi abota da uwan yaron. Ta ce ba din komai ba, ya ba ta lasisin ta gane wai wannan yaron ma ya yake, wani tarbiyya ya kwankwado, wanne yake kai saboda ɗanta. Ni da ita take gaya mu wannan. Wannan aikinta ne? Ba nata ba ne, da wanne za ta ji? Ta ji da kai, kai uba, ta ji da yayan. Ita tara gida take yi, me zai shigo? Shi sa ma aka ɗauke mata sallan juma'a, ba wajibi ne a kanta. Aka ɗauke mata zuwa sallan jam'i, ba wajibi ne a kanta ba. Aka ɗauke mata jihadi, ba wajibi ne a kanta ba. Don ta tara me zai shigo gida. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji malai ce fa alayka ayyuhal ab, ya zama wajibi gare ka ya kai uba, bilbasa an sadiqi salih, da bincike akan aboki na kware. Ka bincika ɗanka. Kun gane wannan? Ya ce wa jalisin nasi li ibnika, sannan kuma da abokin zama mai nasiha ga ɗanka, ƙabla an ya huwa, kafin shi ya je zaɓo abokin. A kai za ka binciko, kai za ka zaɓo. Alherin Allah ya kai ma iyayenmu na da, wallahi su suke zaɓen mana abokai. Sai ta tsaya ta natsu, sai an tsaya, babanka ya tsaya ya natsu, wan babanka ya tsaya ya natsu, ƙanin babanka ya tsaya ya natsu. Ba ma sai babanka ya kai ga haka ba, ƙanin shi, wan shi, ko wata tsohuwa a cikin gida, kaka kenan, ita kuma tana nan, saboda su kuma in suka kai irin wannan lokacin, to ba abin da suke jin tsoro face abin da zai rusa gida, mazansu da mata. Yanzu ne duk abu ya lalace, aka zara hannu, aka ɗauki abubuwa aka ɗora hannun yara. In a cikin gida ne, gidan yana hannun yara, dattawan an kai su gefe, tunda sun sa musu miyagun suna. Kun yadda ta ce ma uwanka typhoid, ta ce ma uwanka hawan jini, ta ce ma uwanka ulcer. Kafin ma ka auro ta, ce ta ba za ta zauna tare da ita ba, sai da aka yi da ƙyar aka yi musu sulhu, aka ba da sharuɗa.
Wannan dama ga jan layi, kar ta tsallaka. Wannan ne dalilin da ya sa ma ta aure ka, saboda kai wawa ne, kai sakarai ne. To shi yasa su ma dattawan sai suka yi ta kansu, sai su koma gefe, sai su zira ido, sai annoba ya ta shigowa cikin gidan. Amma in da ne bai yiwuwa. To irin wa'innan tsofaffin mu duk su suka zaɓa mana abokai da ƙannin iyayenmu, su kuma sauran iyaye su sa ido, sai a ce zo mu haɗa ku abokai. Kun ga yadda ake mana haka, haka ake mana, sai a haɗa mu a ce mu yi haka, ko ba haka ne ba? Sai kai haka, an ƙulla muku abokai, shikenan. Yanzu da wannan abokan iyayenku za su haɗu su ma, maza da mata. To abotan kuma ba irin na yanzu ba. Abokin babanka, abokinka, to baban shi zaka rinka cewa mai baba, shi ma haka zai rinka ce ma babanka. Haka ne ko ba haka ne ba? To kuma ba yanda za a yi, duk yadda wa kai da abota kuma ka je gidansu ka kwana, to nan kuma ka lalace, baka kwanan gida, dan banza kake. Ba yanda za a yi ya zo gidanku ya kwana. Amma yanzu ba, yanzu wani yaron sai ya kwana 7 ba shi a gidan, ya je gidan abokinsa. Kai kuma uban ka zama gaɓotari. To shine malam yake maka wannan nasiha. Ya zama wajibi binciko aboki na ƙwarai da abokin zaman ɗanka kafin ma shi ya zaɓo shi. In kuma ya zaɓo, ka sa ido kai. Ya ce wa ƙadi si'ul ihtiyar, domin in ka bar shi ya zaɓo, ya ce to tabbas zai iya munana, zai iya zaɓo aboki mummuna, zai samu matsala wurin zaɓen, saboda tunanin shi da naka ba ɗaya ba, ka girme shi. Jama'a, an gane wannan? Fa ya ta'allaqu bihim, sai ya zama cewa ya rayu da, ya ta'allaka da wannan abokin. Wa yas'abu ba'da zalika alayka fasluhu anhu, ya ce sannan aka yi rashin sa'a mutumin banza ne, kai kuma zaka sha wahala wurin raba su, zaka sha wahala wajen raba su, saboda ya yi masa tasiri, ko namiji ko mace. Wannan kuma kun gan shi, su ba wai kawai a aboki ba, hatta matan da zai aura. Kar ka yadda ka sa ido kawai je ɗauko tsintacciyar mage, ita kuma ba ta mage. Duk su suka rusa gidajenmu. Ya ka buka wanda yar kashin kasuwa ne ya je ya ɗauko. Haka ne ko ba haka ne ba? Na da duk sai an sa maka ido. Waye ubanta? Waye uwanta? Waye ƴaƴanta? Waye ƴan uwanta? Ya gidansu yake? Wani mutum ya nemo aure, da ya nemo aure ya faɗi za a je a neman masa auren. Suka tashi daga nan cikin gari, yarinyar 'yar wajen gari ne. Kun san tarbiyyarmu da cikin gari da wajen gari ba ɗaya ba. Aka samu dattijan gida, aka sa shi a gaban moto da sauran ahali, za a je neman auren. Suna zuwa suka shigo, suka je anguwan yarinya, suka tambayi layin, aka nuna musu. Ka san mu nan a cikin gari anguwa, a wajen gari layi. Aka ce layi kaza ne. Suna shiga suka yi tambaya, da Allah ina ne gidan wani? Sai wani ya ce musu, kun ga wancan gidan? Wancan mare zauren nan mai buhun ne? Ya ce nan ne gidan.
Suna zuwa, dattijan da yake gaban mota ya ce ma direban mu juya. Ya ce na ce maka mu juya, ya gum. To irin mutanen da ne baka tambayansu, kai dai ka san ba zai ce kawai a juya a san zuciya ba. Shi da sun ce kaza za a ce to kawai. Ya ce juya, kawai aka juyo. Ta aka kama wani taɗi. Kai malam, an yi dattawa da. Ina gaya maka Alhaji, an yi dattawa. Kaga zauren gidanmu mu ka san nan ne matattaran dattawan anguwa. Kowa ya je dato, a nan muka ɗan ɗasgwana. To yanzu ba zauren, ba dattawan. Duka sun je neman kuɗi, dattawan neman kuɗi, yaran neman kuɗi. Zaurukan fare ba kowa. Ina gaya maka, kai ka san abin da nake nufi. Hatta mahaifinku nan za a zo a haɗu su waye, nan ne dai matattara. Kuma ba gulma ba annamimanci, dukkan an haɗu akan abin da zai ƙulla zumunci. In ma ka zo da matsala ɗan uwanka a sulhunta ku. Yanzu ko sai dai a zuga ka. Ko ba haka ba ne ba? Sai dai a zuga ka, ai ta fitina. Alaysa minkum rajulun rashid. Shi ya fasa mu. Wallahi haka ya je jiyo kawai. Ana dawowa kawai ce kirawa ne. Ina kiran shi. Ya ce wannan matan ka nemi wata, ba nan gidan ba. Ce ba mu kai lalacewa ba mu je mu nemi aure a gidan da babu zaure. Ce wallahi ba mu lalacewa, lalacewa mu bai kai nan ba. A ce gidan da ba san mutuncin mutane ba, mu je neman aurenka a kafe, mu je neman aurenka a tsare, ko sai an je an nemi zauren wasu. Ya ce ba nan gidan ba. Auren da ba a yi ba kenan. Yau ba haka ake ba. Ba wai 'yar gidan sare ba, ba 'yar gidan sare ba, ina gaya maka, ko 'yar gidan karuwai ne aka zai je ya jajibo muku da ita, ya shigo muku da ita gida. Ya kabuka duk su suka rusa mana gidaje. Sai ka yi da gaske, saboda a aure ake misayan hali. Kisa maza ya ce tun kawul mar'ati li arba'in limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha, sai ce fa alayka bi zati din. Matan su ma idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwaju, illa taf'alu takum fitnatin fil ard wa fasadin kabir ko fasadin arid. Ilimin gane wannan kuma har magabata haka suke, ba sa barin ka ko ka zaɓo a ga tafiyan ba zai yi ba, za a ce ta kanta. Kai a gida mala, idan mace kawai ta zama ta kadara, duk sanda kake mata, mutanen gida za su haɗu da kai, za su haɗu su ce wannan yarinya ka sake ta, ka je kuma ka nemo wata za mu aura maka. Yanzu ko ba ruwanka, ta zagi uwan shi, ta zagi uban shi, kai kanka ta zage ka, ta zagi wan shi, ta zagi ƙannin shi, ta wulaƙanta 'ya'yan shi. Ba ka da iko ɗan uwanka ya kwanta ya mutu, ka je ka ɗibo 'ya'yan, ta ce wallahi ba a nan gidan ba. Ɗan uwanka fa uwa ɗaya uba ɗaya, ba yi da kamanka. Ta ce ai ta ma tana ji da nata. Jama'a ba haka ba ne ba? Ta ce ai ta ma wallahi tana ji da nata, ba wani kaza kaza da zai shigo mata gida. Ba haka yake faruwa ba? Kaga ta raba zumunci. Wallahi bike isa ba. Gidana in kawo ki, ɗakina, abincina, ɗawainiyanki ni Kuma wai ina ji ina gani, 'yan uwana, uwata, ubana, 'yan uwana, ƙannina, yayyina, ‘'ya'yana, ‘'ya'yan wana, ‘'ya'yan ƙannina, ba ni da hurumin su shigo gidan nan. Wallahi ke ma baki zama. Ina mai tabbatar miki baki zama, ki ma fara kaye-kaye. In kuma duk duniyan nan sun haɗu, wallahi sai kin bar gidan. Mazaje, ku ɗauki wannan ɗammara. Idan ba haka ba, za ka kafa shaiɗaniya a cikin gida, duk sai ta wargaza gida. Jama'a, ba abin da yake faruwa ba kenan? Shi ke faruwa. Iyaye, ku dawo. Hatta magabata ba sa sakaci da rusa gida. Annabi Ibrahim yana zuwa, Ismail ya yi aure, da ya ziyarce shi, tambayan matan ya yi, ya ce, "Yaya, yaya kuke?" Ta ce, "Na fi shiddatin wa bala, muna cikin tsanani da bala'i." Ya ce, "To sannu fa, in mai gidan ya dawo a gaishe shi, ki je ki miƙa sallama na zuwa gare shi, ki gaya mashi dattijo mai kama kaza ya zo, amma ya ce gayyir asbata babihi, ya canza ƙofarsa." Aka kuma aka yana dawowa, ce, "Mun yi baƙo." Eh, ya ce a gaishe ka, dattijo mai kama kaza, amma ya ce ka canza ƙofan gidanka. Ya ce za a bi babana ne, ƙofar gidan kuma ke ne, ila haƙi ila ahaliki, tafi zuwa ga 'yan uwanki. Shikenan, an yi an gama. Ya sake dawowa, yana dawowa ya zo ya gan shi da wata mata. Ya ce, "Yaya kuke?" Ta ce, "Wallahi muna cikin godiya ga Allah da rahaman Allah da albarkan Allah. Me ya abincinku?" Ta ce, "Nama da madara, saboda Ismail mafarauci ne." Ce, "To, Allah ya albarka ga naman nan da madara. In ya dawo ki ce dattijo mai kama kaza ya zo gaishe shi, amma ya ce ya tabbatar da kofan gidansa." Yana dawowa ta gaya mishi, ya ce, "Babana ne, ƙofar gidan ke ne. Wancan an yi minus ɗinta, wannan kuma an dasa ta." Abdullahi dan Umar ana yin sallan subahi, sai na Umar ɗansa Abdullahi ya yi aure, ya tare ranar fari, ya shigo masallaci. Yana shigowa masallaci aka yi sallan subahi, ya waiga, ya saba ya ga ɗan shi a sahun gaba. Da yawa yi gari ya duba sahun gaba babu, sahu na biyu babu, sahu na uku babu, sahun ƙarshe babu. Ya ce ta ɓaci. Daga nan sai gidan shi. Yana fitowa ya ce, "Rubuta takarda, sallame ta, ba irin wannan matan nake so ka zauna da ita ba, za ta ɓata min kai." An yi an gama, shikenan, tafiyan kenan. To yanzu yara an bar su, su suke da ta cewa, su shigo da wanda suke so. Ila mun gane, su kori wanda suke so. Dattijo, kai kawai an baka gefe, ai kai baka waye ba, kuma ka yadda ka zama ka buga, ka yadda din baka waye ba. Sunan wani wata wai shi Rajab, ka yadda da haka, bayan kai ka haife shi, kai ka ɗauki nauyin karatun shi. Waye wanda yake takama da shi, sai da ka waye ya waye, domin da baka waye da karatun ba, ba za ka kai shi. Ko ba haka ba ne ba? Ƙarfin da yake takama da shi a jikinka ya ɗasgwano har ya zama mutum, wai kuma yau kai baka waye ba, kuma wai ka yadda kai baka waye ba. Daga haka kawai yara abin da suke so suke yi, kuma abin bakin ciki maza da mata.
Shi yasa malam ya baka wannan shawara, yace domin in ka je ya je ɗauko abokin banza, zaka sha wahala wurin raba su. Malam yace kai wa shawahida akthar, shaida akan haka yana da yawa, min an yuhsa, wanda ba zai takaitu ba wallahi aka shiga baka. An shabab, akan matasa, yace ni shu'u fi bai ko fi bi'atin, yace suna rayuwa, wanda suke rayuwa fi bi'atin ɗayyiba, wanda suna rayuwa ne a bi'a mai kyau, wa usratin muhafaza, sun taso ne daga tsatso wanda take tsaftatacciya. Fahtaladu bi qurana iso, sai suka waye gari sun cuɗanya da muyagun abokai. Kun gano wannan? Bi hujjatin rahila, da hujjan wai wannan sun haɗu ne, abokin tafiya ne, za su yi tafiya ne ya zama abokinsa, ba a waye gari ba a wannan tafiyan zai lalace. Wanne zahati, ko kuma shakatawa, wannan abokin shakatawa ne, a wannan shakatawan yaro zai lalace. Walla'ibi, ko kuma a wannan an haɗu ne a wurin wasa, a wurin wasan yaron zai lalace. Kun gane? Wa tasliyatu, ko kuma a'a an haɗu ne a wurin wani mahaɗa, ƙila an haɗu ne a wurin rabon taki, ƙila haka haka, daga wannan yaron zai lalace. Awul muzakira, ko an haɗu a laburare ne an je research, a nan zai lalace. Fa kana lahum ta'thir sayyi'u fihim, sai a waye gari tasirin mummunan wannan abokin ya dawo jikin yara. Halin tafiya, sai fa a samu wai yarinya wai an yi hutu ta je Abuja, ta je gidan ƙawanta, ba dangin iya ba na baba, wai ta je hutu, uban ma bai sani ba. Yaron ma haka, wai ya je gidan abokinsu. Aboki to wallahi ko gidana bai isa ya kwana ba, balle kai ka je me ka je gidansu kwana. Kila mun gane. Kai ni barin gaya maka, gidan kakanninsu ma inda aka kyankyashe uwan shi ma, ni yara na ba su zuwa su kwana, su dai je su ziyarce su. Ina gaya maka, in ma ka gani ban sani ba. Ni yaro na bai taba zuwa wai ya je gidan uwan can ya je ya kwana ba, ya je ya dawo kawai. Ita ce uwan shi yar can, to ko ita can bai mata daɗi, ko ita can ta je ta kwana 7 sai an ji haushinta. Haka ne ko ba haka ne ba? To balle shi ɗasgwano ɗauki ɗora, ko ita ta kwana 7 a can, a tana shiga cikin gida, babanta in dai na kirki ne zai ce ta zo mene, ta ce ai da shi muka zo, sai ya ji daɗi. Ana kai isha ya ce kina mene, tashi ki tafi. Ka gane girman aure, ya sallama. Isa ke ma ai hauka ne ya kama ki. To ina da gidan ubana, ina ne gidan uban naki? An gama da ke tuni. Ai kin ci baya. Ai nan ne, nan ne yanzu an canza. Uban da kika gani shine miji, daɗin aure kenan. In aure ya daɗi, ko ba haka ba? Mata sai ta ce ma miji me? Aha. Ni dai iyaye, ni dai mata na suna ce mun baba ka gana wa yayi daɗi. Eh, kai kuma ka zo ka faɗi naka a miji. Ko ba haka bane ba? Su ma suna faɗin haka. A kaji kai kuma na ce maka goggo. Subhanallah, abu ya lalace. Allah ya tsare mu. Mala yace fa fi hadha al-asr min as-su'ubati an yurba walidi ibnuhu fi ma'zilin an asdiqa. Mala yace a cikin wannan zamanin wanda yake mai wahala, ya zama wajibi uba an yurba walidi ibnuhu, uba ya tarbiyyanci ɗansa, min ma'azili anil asdiqa, tun daga nesa. Ma'ana ya zama wajibi uba.
Ya sa ido ya nesanta ‘ya'yansa daga abokai, musamman a wannan zamani. Ka nesanta su da abokan, sai ka tace, ka tace ka ga wane ne. Kana ganin bai maka ba, kakka ji kunya. Waka iyayenmu suka yi mana, ce na raba ka da wani. Kai mu a makarantar allo, ƙurewan abin da ake ba mu kwabo, za ka ji an faɗan maka da ka ga yaro da naira ɓarawo ne, ka kauce. Mu haka aka yi mana. Ka gan shi da sama da kwabo, sisi ɓarawo ne, naira ɓarawo ne, balle sile 5 na takarda, abu ya girma. Allah, a guje za ka tashi, saboda kai yana maka me, kai yana maka magana. Amma yanzu wai a lalace, ka ga ɗa ya ɗauko yi ma iyayen shi hidima dubbannai, wai ba su tambaye shi daga ina ya samu ba. Kai baka ba shi sana'a ba, ma ya ɗauko ya baka, wai ka karɓa, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Kai, an samu canji. Khalafa min ba'di khalfu. Ina gaya maka malam, malam, ban manta ba, tsintan kuɗi na yi, tsinta irin tsuntuwan da in ka tsinta za ka ce la Allah ya bani, haka ake faɗi. A daidai inda na tsinci kuɗin yana nan yanzu haka. Ga ƙofar gidan Ala, ga ƙofar Sasa, akwai wani ɗan kwata a wurin. Na je gidan Malam Kano na siyo shinkafa, ina zuwa daidai gurin na tsinci sile 5. Na ce la Allah ya bani. Aka tattaso, ba irin na da ba, a bi ka a kwaci. Na yanzu a bi ka a kwaci. Kowa ya gani, na runguma abina na cire, aka ce Allah ya bani. Ina shiga cikin gida na ce gashi Allah ya bani. Ai tafi aka fara shafa mu, aka shiga duka, aka hau ciki na, sai na faɗi inda na samu. Na ce tsinta na yi. Na ce a tambayi wani, shi ya manta, yana nan da ranshi, Alhaji Nasiru, tunda a gabansu ne. Sannan aka je aka kira shi, ya ce tsinta yi, na ci duka na tsinci kuɗi. Yanzu daga tsintuwa, algafta malam, ka ci duka, yaya ka sata? Malam, wannan fa ita ce fa rayuwar da muka yi ba. Rayuwa mai daɗi malam, duk abin da zai kai bakinka an tsaftace maka. Haka ne ko ba haka ne? Duk inda za ka zauna tsaftataccen wuri ne, duk wanda za ka yi mu'amala da shi tsaftatacce ne. Duk inda za ka je haka, duk inda za ka je a haka za ka rayu.
Wani ya samu kuɗi haka.
Eh.
Ba wai sha'an shi na
Kyaman shi za a yi, an gan shi da kuɗi rana guda sai ya kyamace shi. Mai mutunci yana nan da mutunci ko bai da ko sisi. Mara mutunci na nan a mara mutunci ko ya zama ɗan ƙaruna. Amma yanzu ba, da ya yi kuɗi an ɗauraye shi, ko da tsohon ɗan fashi ne, ko ba haka ba? Da ya yi kuɗi an tsarkake shi, ko da tsohon boka ne. Haka fa ake yi ba. Akwai wani mutum a cikin anguwanmu, in aka zo za a yi ɗaura aure, mu ake ba goro, sai mu kakkai gidaje. Na taɓa faɗa muku a nan. To akwai gidan wani mutum yana da ɗan hali a anguwan.
Ni nake kaiwa. Duk wanda ya je aka ba shi goron gidan, sai na ji haushin shi. Kun san dalili? Matan shi idan na je na kai, tana bani aya. Sai aka zo aka ba da goro, sai ba a ba mu na wannan gidan ba, ba a ba mu. Su babanmu su suke raba a Tafarfara, su kuma su ba mai rediyo iyayensu suna zaure. Sai na fito ina kuka, ba a ban ba. Ina gaya baba mai rediyo ba a bani na gidan wani ba. Ya ce, "Ɗan yaya, ya aka yi ba a bani na gidan wani ba?" Ya ce a. Ya ce, "Baba, baka sani ba, ai wani an ce a daina ba da goro a kai gidan shi, a daina gayyatar shi daura aure." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce a yaran shi biyu 'yan mata ya sai musu keke, suna hawa daga nan su je Sabon Gari su je makaranta. 'Yan mata biyu na hawa keke, wannan yasa aka ce ba za a gayyace shi ba. Keke ba ya shigo ma anguwa da abin da me ba haka ba. To ina rantse maka da Allah, yanzu ba keke ba, ga nan yaran na ta yawo tsirara ana kallon su. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk wa'innan shine takalmi nake da shi irin slippers ɗin nan. Na je gidan ƙanuwan gwaggonmu, muna zuwa duk Juma'a, sai ɗaya aka ɗauke ɗaya, ka neme shi ba a gan shi ba. Ashe yarinyarsu da take rarrafe ta yayi miri, tunda ba a sata a lokacin, ta yayi mi takalmin ta je ta jefa a shadda. Aka yi aka yi ya cire gagara, sai kafa ɗaya. Sai aka bani wani hagu-hagu, ba iri ɗaya ba, sai na sawo. Babanmu ƙarfe kusan 9 na dare ya zo shiga ɗaki, kawai ga takalmi hagu-hagu, ya ce, "Wannan fa?" Na ce, "Nawa ne, kaji kaji." Ai ina ban rufe baki ba sai fa fa. Ya ce, "Sai na faɗi inda na ɗauko wannan takalmi." Ga fa shaida ɗaya, hagu-hagu. Na gaya mashi ga yadda aka yi. Da daddaren ya ɗauko mashin ya sa ni, sai da ya tafi da ni har ƙofan kuyan mana. Ya ce in ɗauki takalmin nan mayar musu. Wallahi cikin dare na je na mai da takalmin nan. Kai malam, malam, in ka tuna irin waɗannan sai kai kuka. Ka ga yanzu an shiga wata rayuwa, baƙar rayuwa. Yara ƙanana, ga yaro ƙarami ya zo da mashin. A ƙa'ida mu sai an baka training ɗin tafiya a ƙafa, sannan a baka keke, sannan a baka mai mashin. Yanzu lokaci guda ba kai ka bashi ba, wai shi ya zo da shi. Kuma kana munna ɗanka ya sai mashin nan, ko ƙila satowa ya yi, ƙila ɗan sane ne, ƙila bashin mutane ya ci. Ya kawo maka ragon layya, ka karɓa, Allah ya alaka maka. Sai an kwana biyu ka gan shi da ka ji polis sun zo neman shi. Sai wallahi sharri aka yi mishi, wani ba halin shi ba ne. Saboda ka zama uba kai ma masharranci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi sa kaji mala ya faɗa, ya ce ya zama wajibi iyaye a wannan zamani mai wahala su nesanta 'ya'yansu da abokai. In ɗan banza ne, ka raba shi da shi. Kila mun gane. Gidaje, ka lura wani gida ne zai rusa maka tarbiyya, wani ne zai gina maka tarbiyya. Mala ya ce shine ko falfitinu.
Tahidu bi shabab min kulli janib, ya ce domin fitina tahidu bi shabab ta kewaye matasa min kulli janibin, daga kowane janibi. Su ne kwanyan al'umma, to fitina duk ta kewaye su yanzu. Ka duba waye abokinsa, ina yake shiga, ina yake zuwa, dare yana yi, ina ya je. Kuma ka sa ido ne a irin wannan abin da ke sababa da haka. Na da gaba ɗaya sun cafke 'ya'yan a hannunsu, komi suna ƙoƙarin su yi musu. Haka ne ko ba haka ne ba? Da haka da an ga wani sabon abu ya san bai siyan maka ba. To ne yanzu kuma an sake su, su suke zuwa su nemo da kansu. Kaga zai shigo da yaki halas yaki haram, hanjin jimina, sai ya zama gaba ɗaya yana rayuwa ne, sai ya zama yana rayuwa ne kawai. Sai ya fada wata aya: hurimat alaikum almaitatu wad-damu wa lahmul hinzir wa ma uhilla bihi li ghayri llahi. Sai ya fada wal munkhaniqatu wal manquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu. Duk sai ya zamo haka. Allah ya tsare mu. Mala ya ce fa astiqa iso. Mala ya ce miyagun abokai ku sani fa. Yace rubbama yakununa ashabu shahawat aw shubuhat. Yace mai yiwuwa fa ya zama miyagun abokan nan su zamo cewa ashabu shahawat, ma'abota sha'awa ne, aw shubuhat ko kuma shubha. Fa ashabu shahawat, idan yaron ka yi abokai da ashabu shahawat, yadullunahu anil fasad, sai su rinka dora shi akan fasadi, shine zina, shine luwaɗi, wal inhiraful khuluqi. Haka kuma sai su dora shi akan baddala ɗabi'unsa, sai ya zama sace-sace, shaye-shaye. Wasabu shubuhat, su kuma idan yaron ka yi aboki da ya abota da asabu shubuhat, shubuhohi, yajrunahu ila albid'i, sai su ja shi zuwa ga bid'a. Sai a waye gari ya zama dan bid'a. Shubha za a sa mishi, ya gan shi da ganga a gidanka, shi ma ya ce zai je begen manzo ne. Ina gani ai baka gane ba ne. Wal muhalafati al hadi salaf salih, sai su dora shi akan saba ma magabata na ƙwarai, sai ya zama mustaqilli ne kawai, yana cin gashin kanshi. Kai ma ya ji haushinka, in ya ga abokananka ma ya ji haushinsu. Ko ba haka ba ne ba? Ko sati ɗaya ba a yi ba, na yi karo da wani yaro, uban Ahlus sunna ne, shi kuma yaron ya zama ɗan bida'a. Muka karo da shi a busan kam ɗarira, ko kallon shi ban yi ba. Na ce ka yi min kaɗan, ni yanzu da muyagun 'yan banza nake fama, ba da irin ku ƙananan alhaki ba. Kila mun gane. Kuma wallahi tun ka a haife ka ake bala'i da ni akan wannan, kuma har yau no going back. Wanda ya sani shekara 20, wallahi abin da nake faɗi shekara 20 ruwan sanyi ne, yanzu ne ake ruwan zafin. Kuma akan haka muke, no going back wallahi. Kun gane wannan da ke ko? Ko ga me? Saboda haka tare da uban shi fa muke mu'amala fa. Amma yanzu me yake nuna maka? Har uban ma haka yake jawo. Lokacin da aka yi rigimar mazan gudu, akwai waɗanda muna sallah da su, amma gidajensu ya gagare su kwana. Wallahi ƴaƴansu da su aka haɗu za a yi ma iyayen duka. Ni a ranar da ake rigiman da ni, ni na kwana a gidanmu. Ina amaru haka na taka na tafi har gidanmu, na fito da safe ne mururi na, amma ina mai tabbatar maka su ƴaƴansu sun hana su shiga gidansu. Ƴaƴansu sun hana su shiga gidansu. Kai wasu limamai ne.
Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace wa rubbama ya kawo fi takfir, kai mai yiwa ma in ɗanka yi aboki da ashabu shubuhat, zai waye gari ya kawo fi takfir, ya fada cikin kafirci, yana kafirta mutane. Wa tabdi, ya fada cikin yan bid'a, ko yana bid'antar da mutane. Wa tabdi'i lil muslimina, yana bid'antar da musulmai. Wa bihasata min kuɗin shiga. Wallahi yanzu da yawa wasu yaran sun lalace a gidajen biredi, gidajen biredin da muke da su wannan, saboda kaɗan ne ake samun masu gidajen biredin, manajojin gidan biredin ake samun su da saiti, su dai a nemo musu kuɗi. Maimakon ya kamata a ce a wannan kamfanin naka yana da ƙa'ida. Inda nake kai kanikancin mota na, ni ban taɓa ganin gareji mai ƙa'ida wannan. Na ɗaya, yaro yana da muwassifat, siffofi da sai ya cika za su ɗauke shi. Sannan ana kiran lokacin sallah na yi, kowa sai ya tsaya, ba kuma za a aiki yaro lokacin sallah ba. Sannan kuma in aka aike shi ₦1 ya je ya rage, ranar ya komo. Ya canza maka wani abu a wurin gyara ko ya ha'ince ka, in ya bayyana ya bar garejin. Ana tashi ba zai je gida ba sai an yi magariba, an yi isha, an yi karatu. Wallahi ban taɓa ganin gareji irin wannan ba. Za gan su tsaftatattu malam, duk waɗanda suke wurin ba 'yan banza ko a fuska, daga ustazu da gemun shi. Saboda da an sa ƙa'ida, duk ɗan banza ba zai zo ba. Akwai wani yaro fanabita ne, yaron ƙarami ne, ya iya aiki. Na je kawai ban gan shi ba. Da na tambaya aka ce an kore shi. Me ya faru? Aka ce kawai an same shi da ha'inci. Na je na kira ogan, ya ce mu malam ka yi haƙuri. Na ce ina ganin a jawo shi a yi mishi nasiha. Ya ce ai malam ka yi haƙuri kawai. Yanzu kanikanci ba ke asalin garejojin mu haka suka ginu. Shi yasa za a ga da wani daga kanikancin ne har ya zama direba, ya zama ya sai mota. To amma haka ya kamata a gidajen biredi, mai gidan biredi ka sa ƙa'ida, yaro lalatacce kar a kawo maka. Lokacin sallah na yi za a tsaya ya je ya sallah. Kuma ka saita lokaci ne kawai, in zai bi ya bi, in ba zai bi ba ya je inda za shi. Ina ce ƙarfe 1 ne, in bai mai ba ya tafi. Na ce 1:30 ne, in bai mai ba ya tafi. Na ce ƙarfe 2 ne, in bai mai ba ya tafi. To kaji akwai inda ma wai ana ma hana zuwa juma'a ne. Ka sa ka'idanka, sannan ga lokacin da zai zo, sannan ya zama yana zuwa makaranta. A yaro ne, eh, to ƙarfe 2 za shi makaranta, a ƙarfe 4 za shi makaranta. A ba ƙarfe 4 za shi makaranta ba, dole ya zama yana zuwa boko. Na san kwanukan da na bashi. A haka ka taimake shi, ka taimaki kamfaninka, Allah zai sa mata albarka. Amma duka yanzu a ga ba sa wannan, su kawai a nemo musu kuɗi. Ka ji firan da suke, firan batsa, iskanci ƙarara. Daga haka yaronka yana shiga sai ya lalace. In ka zo gidajen bulo haka, ilimin gane wannan da kyau. Duk wa'innan kamfanonin inda aka ce wuri ana ɗan samun 'yan canji, to sai ka yi taka tsantsan ina yaron ka zai je. Da ya je in ba ya sa ba, shi yasa ka ji malam ya faɗa ana yace wa bihasatin min asabil manahij dakhiliya fi hadhihi albilad. Yace balle a ce wurin mala'u ne, wuri ne da ake samun 'yan canji a wannan gari. Kama wa qalibadi shababina, ko yace kaman yin da ya faru da sashen matasanmu.
Hadahumullahu, Allah ya shirye su. Wa raddahum ila khaliqi raddal jamila, ya ce Allah ya dawo da su ila haqqi, ya ce wa raddahum ila haqqi, Allah ya dawo da su zuwa ga gaskiya, raddan jamila, dawowa mai kyau. Wa fi time mal ya ce a ƙarshe, a rufewa da malam zai ya ce as'alillah, ina roƙon Allah an yusliha lana jami'an niyya, ya gyara mana, ya ingantar mana da gaba ɗayan niyya, wa zuriya, da yaya, wa an yaghfir liwalidaina, muna roƙon Allah ya gafarta mu iyayenmu, wa an yujzihim anna khairal jaza, Ubangiji ya ainihin biya su, ya sakanka musu da tarbiyyar da suka yi mana da alkhairi wanda yake gwaggwaba, wa an yu'inina, ya taimake mu, ala birrihima, akan bin su, fi hayatihima, a rayuwarsu, wa ba'da mamatihima, da bayan sun mutu. Iyaye ana bin su a raye, ana bin su sun mutu. A raye ka kyautata musu, sun mutu a yi musu addu'a, a kiyaye, a tsare wasiyoyinsu. Kun gane wannan? Yace kama as'alu subhanahu, kaman yanda nake roƙa madaukakin sarki, an yi inina, ya ainihin taimake mu, ala tarbiyyata auladina, akan tarbiyyar yayanmu, ala kitabi wa sunna, akan Qur'ani da sunna, wa an yaj'alahum fi zurriyyati salihah, ya sanya ƴaƴanmu, ya sanya su su zama zuriya ne na ƙwarai, wa qurrata ayun, su zama sanyin ido, wa qurrata ayun lana, su zama sanyin ido gare mu, fi hadhihi ayata, a wannan rayuwa, bisa lahihim, da ingancin su, wa amalan salihan ba'da mamat, da aiki na ƙwarai bayan sun mutu. Mala ya ce wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad, ina roƙon Allah yayi salati da aminci ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ce ƙarshen wannan littafi ta Tarbiyatul Aulad fi Dawi Kitabi wa Sunna. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da muka yi na daidai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mu. Wannan littafi an riga an gama ta, sai kuma littafi ta gaba. To amma kafin littafi ta gaba za mu je hutu tukuna. Eh, za a je hutu. Muka sauke littafi, yanzu za mu rinka zuwa hutu. To gaban malamai, sati 2 za a yi, ko 4, ko wata 2, ko 6? Na'am, gajeren hutu za a yi. In an yi saukan littafi ai akan yi yanka ko? Ai na ga zauna kuna sa a yi kada mushe kada. Malam Ismaila, ina a kawo tinkiya yanka ko a kawo taure? Dakta, baka motsa ba. Eh, an yi walima ma. In fa ba a yi walima ba, karanta wannan tarbiyya sosai mai tsada mala. Eh, ai sai an yi walima za a dawo. An bashi a wurin principal da dakta ko? Saboda haka za mu je hutu na sati 2, banda sati mai zuwa ba karatu. Wani satin ma sai a huta, to ta uku sai mu dawo. Lokacin mun duba wace littafi ya kamata na tarbiyyan za a sake sa. Eh, ba a ƙoshi da ita ba, za mu duba mu gani. Eh, ita wannan ɗin ma kenan. To an wuce ta. Yawwa, a maimaita a gaba. Amma dai yanzu za mu ɗanɗani wani ne mu ji mai mu ƙara ɗanɗana. Allah ya mana gudunmuwa. Saboda haka zuwa nan sati 2 nan za mu huta ne. Allah ya da kuma ku je ku huta, masu ɗauke-ɗauke, Allah ya muku albarka, ya biya muku buƙata. Kun taimaka sosai, an yaɗa karatun sosai, kuma sun ce suna nan sun adana karatun duka tun daga wancan bala ya zallabi ne yuhalifuna na amri, suna da ita complete, ta ma wannan suna da ita. Kaga na gaban ma haka, banda wancan na baya da aka sassauke su, su kuma lokacin ba a samu wannan waye wannan ɗauka ba. Allah ya sa albarka. Haka kuma masu saurari da na kusa da na nesa, kowa ya ba da nashi gudunmuwa, muna roƙon Allah ya biya shi. Haka shi shugaban malamai da kullum sai ya zo, ko ba haka ba? Allah ya mishi albarka, ya biya mishi buƙata, sa albarka a rayuwarmu. Shi kuma wanda ya gina wannan masallacin, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama, Ubangiji ya shirya masa bayansa, duk shine sila, ko ba haka ba? Kun ga yadda aikin alheri yake.
Ga gashi ba shi a raye, amma cin gajiya ake kullum malam. Safiya, rana, yamma, ka san ina faɗi. Ni ban ga wanda ya more ma kuɗin shi irin marigayi Sarkin Ƙofa ba. Gaskiya dai shi kuɗin shi ya mora. Kaga gashi ana ta ci. Har yanzu ba yana kashewa ne. Ba ku gane ba. Inna Allah yashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, sai ce me? Bi anna lahumul janna. Hal adullukum ala tijaratin, sai ce me? Tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ina nan yana karɓan alert. Kai ma kai amfani da damanka. Wallahi kana kwanciya ka mutu, alaga ta malam, balan gada za a yi. Ina gaya maka yanzu bala'in da yake faruwa kenan. Bala'in da yake faruwa kenan in ba ka yi da gaske ba ma a wannan aiki. Shekaran jiya da na ga wani case a Kano, sai da na tura ma da yawa yan uwa, kowa na tura mishi, na ce hattara. Darul Hadis ba na Dr. Ahmad Bamba, ita fa yanzu ake rigima a kanta, ‘ya'yan shi hadda mata. Ya ce waƙafi, sun ce ba su yadda ba, har sun ɗibo ‘yan ƙato da gora tsara makaranta, su ba su yadda ba. Ɗan fa da ka haifa. Inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Kaga sai ka ɗauki mataki. Yasa na ɗauki takarda, billahi lazi malam, ina nan na yi rubutu, duk santocin nan wanda yake mallakin mu, ka san nan na Izala ne, amma duk sauran santoci wallahi yana na har lauya na ba, yana nan yana bi. Ba wata mata na, ba wani ɗana zai je ya tinkara ce kayan gado ne. Ai ya kashe ni wallahi, ya kashe kamala iyaka a bashi ya murmuce. Ah, yanzu ɗau misali mana, duk abin da sarki ya bari gaya mun. Ai manzo Allah ya yi gaskiya, ya ce wane ne ya fi son dukiyar magadansa akan dukiyar shi? Suka ce waye zai so dukiyar magada akan? Manzo Allah ya ba da misali cikakkiya, shine ka tara ka ƙi aikin alheri, kana kwanciya ka mutu sai balangada. Kowa duk abin da aka bashi sunan shi nashi. Amma wannan gashi in yanzu ɗagawa za a ya ce za a sai da masallacin na sai da can, dukan an ɗauka an ba su, wani zuwa yamma ya kashe, ya kashe. Saboda in ka bar wakafin ma yanzu sai Allah ya tsare maka, sai ka samu jajirtacce. Ko mu nan ba din Allah ya taimake mu da yanzu an fasa wajen nan. Malam, ba kalan ɗan banzan da ban karo da shi a wajen nan ba, wallahi ba shi. Tun ma yana nan ake bugawa har aka kawo yanzu. Mu dai Allah ka shaida mun tsara abin da za mu iya tsarewa. Abin da nake faɗi kenan, bayan ba muta kaga abin da zaka iya yi zo ka yi. Ni dai na tsara nawa, no going back kuma wallahi. Dan amana a bayan ida ake tsare ta. In ka zo zaka ci daga wurin gaba, ina maraba, ba ma zaka ganni ba. Amma in kana son ka ga bala'i mara iyaka, sai inda ƙarfi na ya ƙare in maka dukan dawa, ka zo ka ce wurin nan kana son ka karya shi. Shekara 20 da wani abu tun ana jefan mu ana faɗa, sai da wuri ya rayu, ka zo ka ce za ka ɓata shi, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. In ka fahimci haka ka fahimta. Sai dai in a fitar da ni ba rai, a fitar da ni ban san halin da nake ciki ba yawwa. Wannan kuwa saboda amana a bayan ida ake tsare ta. Ina faɗi ina nanatawa. Yawwa, ba wani abin da za a yi da ya wuce wannan. Saboda aka saura ma masu yan hali, wallahi manuniya, dan abin da kake da shi kai ma je ka ba Allah. In ka ki sanda mutuwa za ta zo ba alert. Yawwa, ba za a yi maka alert ba ne ka ji ƙilirin a ce saura minti 15. Balle ka rinka cewa rabbi laula akhartani ila me ajalin qarib fa asaddaqa wa kun min as-salihin. Sai dai a ga baka kawai. Ko shekaran jiya muna tafiya da shugaban Malam Sani Yakubu, da muka zo wasu wurare na ce ka gani Da kaina na samu wani guda ɗaya a cikinsu, na ce wannan wurin ka bayar a masallaci. Ya ce eh, kuma gaskiya haka ne, amma shi yake so ya gina da kanshi, ya zo ya mutu. Ina nan an rabe shi, an yi bandan shi, an gama, yana nan. To kuma ana gafata malam, ƙaramin abu ko babba, in fa ka mutu ka bari, to fa ya zama na mutane. Akwai ɗan uwan babanmu, yana zuwa gida yana fama da ƙafa. Duk idan ya zo, babanmu ya ije mishi kujera, kujera fa, in ya zo sai ya ce ya zauna. To yanzu babanmu ya rasu, ni ban san inda kujera ma ta tafi ba. Ashe ya je gidanmu ba kujera. La ilaha illallah. Malam, na ga fitina rana, na shiga damuwa. Ina zuwa na haɗu da shi, ya ce min daga gida nake, na je ba kujera, ta shiga cikin gado, ta shiga araba ta. Ya ce ban iya zama ba, haka na taso. Ya ce ka nemo min kujera, dole ka je ka nemo kujera, in na zo rinka mai zama, in kuma ba ana so ne in daina zuwa ba. Daga inda ya gaya mu sai gidan. Ina zuwa ni samu matan, ce ina kujera, ko ina ta shiga je a nemo ta, ni in biya wanda duk ya mallaki mai kujera. Yanzu ya rinka zuwa shi ma ya mai ya zauna. Kujera fa. Inda aka ce mun yana wurin wata kanuwar mahasana ne, na ce a nemo ta, sai ko gata tana zuwa, na ce ki ɗauko min kujera. Kin ji, kin ji abin da ya faru? Ta ce ai ta ma bari ta je ta ɗauko, a samu lada ko kuma makara biya. Yanzu kalla fa, ɗan kujeran da ake ɗan zama sun narkar da shi su Usaini, ban ma san inda aka narkar ba. To me kake tsammani inda babban kaya ne Alhaji zai dawo? To a kula, Allah ya tsare mu. Subhanaka allahumma biya shugaban malamai yaya ba wani abu. Na'am. To ai ni dai yanzu ka san kayanka ne, sai yanda ka ci. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه